Saduwa da ku a cikin wani sabon shirin Me Muke Ciki. Shirin da kamar kowane mako kan zo daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na tashar NTA Gusau, inda mukan ɗauko wani batu mai muhimmanci ga rayuwar al'umma, mu kuma gayyato masana ko masu ruwa da tsaki a batun don yin tsokaci a kai. A wani ɓangare na ci gaba da aikace-aikace wannan tasha na ilmantarwa da kuma faɗakar da ku kan ababen da kan je su komo a matakin jiha, ƙasa da ma duniya baki ɗaya. Allah cikin ikonsa, a wannan makon za mu duba abin da ya shafi hukuncin kotun koli wanda ta yanke ba da jimawa ba, da ya tabbatar da zaɓen da aka yi wa gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal a matsayin halastaccen gwamnan wannan jiha. Me ke gaba bayan wannan hukunci? Domin tattauna wannan batu, yanzu haka kai tsaye a ɗakin muna watso muku shirye-shirye muna tare da kakakin gwamnatin jihar Zamfara, wato mai girma kwamishinan yaɗa labarai da al'adu, Honorable Manir Ma'azu Haidara. Honorable, muna maka barka da zuwa.
To, barka da juna.
Tare da shi akwai mai baiwa gwamna Dauda Lawal shawara kan abin da ya shafi lamuran siyasa, Honorable Yahaya Yari Abubakar Talata Mafara. Honorable, muna maka barka da zuwa.
Yauwa, barka ka dai.
To, da su ne za mu tattauna wannan batu. Da fatar za ku ƙara sauta akwatunan talabijin ɗinku kuma biyo mu sannu a hankali don ji da ganin yadda shirin na wannan mako zai kaya, wanda ni Jamil Ibrahim Gusau zan jagoranta. Honorable, bari in soma da kai. Wannan hukunci da kotun koli ta yanke da ya tabbatar da Dauda Lawal a matsayin sahihi kuma ingantaccen zaɓaɓɓen gwamna a jihar Zamfara fiye da mako ɗaya yanzu. Kuma na san majalisar zartawa ta yi taro bayan wannan hukunci. Shin ya majalisar zartawa ta jihar Zamfara ta karɓi wannan hukunci?
To, a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Kamar yadda kai tambaya, Malam Jamilu, majalisar zartawa bayan yanke wannan hukunci mun taru kuma mun jaddada godiyarmu ga Allah subhanahu wata'ala da ya ba mu wannan gagarumar nasara. Kuma mun ƙara jaddada godiya ga su kansu alƙalin kotun koli ta Najeriya, waɗanda suka tsaya kai da fata suka ga cewa sun zartar da hukunci wanda ya daidai da doka, wanda muna roƙo Allah subhanahu wata'ala ya saka musu da alkhairi. Haka kuma mun yi godiya ga ɗimbin al'ummar jihar Zamfara, musamman magoya bayan wannan jam'iyya tamu, da suka tsaya kai da fata suka dinga addu'a, addu'o'i na musamman domin samun cikakken nasara, wanda Allah subhanahu wata'ala kuma ya karɓi wannan addu'a ya ba mu nasara. A halin yanzu, abin da nake ƙara tabbata ma al'ummar jihar Zamfara, wannan zai daɗa ƙara ma jagoran mu ƙwarin gwiwa na ya ci gaba da jajircewa wurin ganin ya samar da roman dimokuraɗiyya ga al'ummar jihar Zamfara.
Shi mai girma gwamna kenan.
Na'am. Wannan gwamnati da aka ayyana gwamnatin ceto, wadda ta zo domin ta ceci al'ummar jihar Zamfara. Kusa yanzu idan aka duba, a tsawon wata 7 kenan da fara wannan mulki, amma kana iya cewa wannan mulki yadda ka saya shekara 8. Domin dalili, irin abubuwan alheri na ci gaba da aka kawo ma wannan jiha tun lokacin farkon demokradiyya a wannan jiha shekara 24 kenan, ba a taɓa ganin irin haka ba. Abubuwa ne aka tsara waɗanda idan Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mana hannu aka ɗore akan haka, to wannan jiha ta miƙe kuma ta tsayu da ƙafafunta. La'akari da idan ka duba lokacin da aka ƙirƙiro jihar Zamfara, kusan jihohi shida ne a wancan lokaci. Kuma waɗannan jihohi an ayyana cewa duka sun mana fintinkau, musamman jihar Gombe. To a halin yanzu ba mu jin tsoron idan Allah ya nuna mana wa'adin mai daraja gwamnan jiha ya yi na wannan shekara 4 ta farko, ba mu jin tsoron ko wata jiha, ba magana Gombe ake yi ba.
Ɓangaren karawa da
Eh, mu muna iya jayayya da ma jihar Kaduna, wadda ta daɗe da daɗewa a matsayin jihar.
Muna fatan haka wani rubin.
Na'am.
Za mu sake dawowa gare ka. A bari in je ga shi mai baiwa gwamna shawara kan abin da ya shafi siyasa. Wannan harka ce ta siyasa, tun da jayayya ce aka yi ta yi musamman tsakanin su waɗannan manyan jam'iyyu guda biyu a jihar Zamfara, PDP da ita jam'iyyar APC, wanda daga bisani Allah ya tabbatar da nasara ga wannan jam'iyya ta APC na tabbatar da zaɓen gwamna Dauda Lawal.
Jam'iyya ta PDP.
Ta PDP.
Yawwa.
Yawwa. A siyasance ya kuka karɓi wannan?
To, a siyasance, addinance, Zamanance, dukkan su muna cewa alhamdulillah.
Masha Allah.
Domin kamar yadda Bature yake cewa, politics is a game of numbers. Siyasa ya wanda ya hika ƙuri'a ne.
jama'a
Kuma alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu, ya gwada mu al'ummar Zamfara abin da gaskiya, kuma sun bi ta. Kuma wannan lambobin da sun kai yawa na ƙuri'a suna kawo mu bisa wannan gado na mulki. Wanda kamar yadda mun ka faɗa a wata kawo watsa labarai cewa bai yiwuwa kana gwamna mai mulki, kana bisa gadon mulkinka, wani mutum ya taho da gudunmuwa ta da ta jama'a ya ture ka, kuma a ce wai wannan zaɓen da an kai ba na gaskiya ba ne. To ba mu san wani an na gaskiya ba, domin da kila dokta yana sama ne yana so ya gaji kai ne, sai a ɗauki to lalle ya yi amfani da wani ƙarfi ne, ya yi ƙarfa ƙarfa na mulki, ya yi abin da ba daidai ba. A mutumin nan fa ya zo ne shi tilo, sai wasu 'yan kaɗan irin mu da ake ganin ba mu da kowa, ba mu iya kare ƙuri'un Dr. Dauda Lawal. Kuma wa a gare mu nawa muke? Ana kallon tsohon gwamnoni guda huɗu da mataimakansu da sanatocinsu da House of Rep ɗinsu da sifikokinsu da membobinsu na assembly tun 99 har zuwa 2023 da an kai zaɓe, sun koma gehe guda. Allah ya aza Dauda gehe guda don ya dasa wata aya. To da mutum mai imani ne, da bai tafi kowace irin kotu ba.
Ai ka san harkar siyasa, tun da kundin tsarin mulki ya ba da dama ana iya tai kotun misali.
Eh, ai
wanda ji kila shi bai gamsu da abin da aka yi.
Amma Najeriya mutum nawa an kai zaɓe irin wanga ya hankura saboda ya san gaskiya, bai ta yi shari'a ba. To amma kuma da an ka ta yi shari'a, ita shari'a ba ta yi ba ta bai tabbatar da abin da an kai daidai ba ne ba.
Ta tabbatar.
Kaga ta tabbatar da daidai ne. Don haka siyasance mun yi nasara akan waɗancan jam'iyyun, kuma Allah ya tabbatar mana da nasarar mu. Sannan kuma mai girma Dr. Dauda Lawal, Allah ya kalli zuciyar shi, domin ya zo ne domin ya ceci wannan al'umma ta jihar Zamfara, wanda da ba don da ya jajirce ya zo ba, to da yanzu kila kusan in ce mun zama wata local government.
Ba jiha ba.
Ba jiha ba.
Saboda me?
Masha Allah, saboda shekara 4 da an kai, kai matsayin ka ɗan jarida ba ka iya gwada mana wani abu guda wanda gwamnati ta shekara 4 ta yi.
Suna yayata abubuwan da suka yi ɓangaren.
To yanzu ina kai da ka tambaya ta zama mai kamar tambayar ka faɗa man guda kamar saura.
Suna daga
To amma kaga ni da ni wata 8 tare da mai gidana, ina iya zana ma abu 100 yanzu.
Wanda ya cikin
wanda mai gidana ya cikin wata 8, abu 100 misali cikin wata 8, amma ban san mai iya gwada man abu guda wanda an kai cikin shekara 4 ba. Don haka kaga in ni kalubalanci wannan abun, ba mai iya tasowa ya ce man a'a, ai abu kaza an yi shi kuma zuciyar talaka ya taɓa direct.
Akwai wasu hanyoyi na cikin gari.
Waɗanda wai?
Wanda suka
To in faɗa ma da an kai su, gwamnatin da ya gara ta ba da kuɗin su ya kira kan wannan su yes.
To shi ba shi su kuke.
To so don haka kaga wanka magana ka ce ma an yi wani abu shekara 4 babu abun baki.
Ga kuma fada
To ita kuma fada gwamnati, ka faɗa ma unhwanin da fada gwamnati za ta yi, wanda shi talakan da aka kashewa Tsahe, ko in ce talakan da aka kashewa Ɗan Jibga da Keta da Bilbis, da wanda aka kashewa ƙasar Shinkafi, in ce Zan karanto ma wuraren Kware da Kuriya ta ƙasar Shinkafi.
daban-daban dai. Kure ta Kure Dambo kenan na.
Ta ƙasar Shinkafi. To ashe ka santa.
Na, ƙwarai.
Ka faɗa man unwanin da government house za ta yi da mutumin da a bayan ruwa, ko mutumin da a Maru, wanda mutanen nan ka hitowa suna ɗauki ɗaiɗai, suna tafiya suna ajiyewa. Ka faɗa man ginin government house abin da ya yi su. To tun da ka tawo kallo jaye jaye, ina faɗa ma ya yi ginin government house na don ya samu kuɗi. Don yanzu gidan da nake ciki four bedroom ne, billahi lazi la ilaha illa huwa, four bedroom ne.
Na rantse maka da Qur'ani, biliyan 740 an kai shi.
Na cikin fadar gwamnati.
Ɗakin da nika kwana, billahi lazi, miliyan 740 an kai shi, wanda waɗannan 40,000 na sama suna gina shi.
To, bari mu dakatar da kai.
To, ka gaya man cewa an yi aiki, aikin me an kai? Ka ce an yi sata.
Wannan wani abu ne mai zaman kanshi. In lokaci za mu.
To, na yi shi tun muna han magana ƙwarai har kasuwa ka sa yan hatsari. To, bismillah.
Mai girma kwamishina.
Na'am.
Yanzu kotun koli dai ta yanke hukunci, ko mu ce ta raba gardama.
Na'am.
Me abu na gaba a gwamnatance?
Eto, yanzu wannan kawai zai daɗa muna ƙwarin gwiwa. Jagoran mu, insha Allah, yanzu gwamnati ta ƙara zauna da gindinta. Dama kamar yadda ya faɗa ma duniya, shi wallahi bai kare ba ko da da sakan guda. Dalili, ya tawakkala al'amuran shi ga Allah subhanahu wataala. Dama ya shiga wannan takara ne akan kuduri na taimakon al'ummar jihar Zamfara, ba don biyan buƙatar kanshi ba. Bisa ga wannan, ba irin kalar barazanar da bai fuskanta ba. Amma la'akari da cewa akwai haƙƙi da ya rataya a wuyan shi cikin 'ya'yan jihar Zamfara waɗanda Allah ya ma ni'ima kuma ya musu ɗaukaka. Don haka zai tsaya ya ga cewa sai abin da ya kwance ma buzu naɗi wurin ganin cewa ya yi wannan takara, ko da a ce ba ci zai yi ba. Kuma da Allah ke Allah shi yana amfani da zukatan bayan shi ne. Ya kalla yadda zuciyar shi take, ba ya zo domin ya yi wata sata ba ne ko kuma ya ci amana ko ya yi yaudara. Yana da kyakkyawan manufa, Allah kuma haka yake so. Don haka ya amfani da wannan kyakkyawan manufa shi, ƙarfin masu ƙarfi Allah ya kwafe su, ya ba shi wannan mulki. To, bisa ga wannan, yanzu an riga an kai ƙarshe, an ja layi. Maganar shugabanci kuma a ƙara nema sai dai 2027 in Allah ya kai mu. Yanzu jagoran mu shine gwamnan halastacce kuma nagartaccen gwamnan jihar Zamfara. Don haka yanzu ayyuka dama ya riga ya ɗauko su. Ayyukan da ya shimfiɗa dama a salon mulkin shi, ya ayyana ajanda guda shida, waɗanda su ne ya kira su ne za a manufofin shi waɗanda su ya ce ya zai ba fifiko. Abin da ya kama daga tsaro, ilimi, kiwon lafiya, noma, tattalin arziki da ayyukan raya ƙasa. Waɗannan su ya ayyana kuma suna nan ɗaya bayan ɗaya ana ta aiki. Aikin da ake ba irin duk aiki ne irin na siyasa ba. Don ka san tsarin mulki, akwai shugabannin da suka yarda cewa a dai maku ayyuka na siyasa, irin ayyuka na yaudara. Ku dai ga an yi, kada gobe ku yi tsegumi ku ce ba a yi maku ba. To shi ba irin su yake yi ba. Abin da ya yi, sai ya kira gwamnatin shi cewa rescue mission, cewa ya zo da ƙuduri na ceto al'umman nan ita ake magana. Don haka idan za ka ceci al'umma, to dole duk wani abu da za ka yi ya zama sahihi kuma wanda an riga an tsara shi, wanda ba wai wanda suke raye a yanzu ba, har ɗiyan ɗiya idan suka zo za su amfana. Domin abin da shi ya dame shi, yana so ya kafa tarihi ne. Don in kana so ka bar legacy, to definitely abin arziki za ka yi wanda wasu idan suka zo za su yi ba, mana ba wannan za su yi ba.
Ba wannan za su yi Wani abu za a yi.
Wani abu za a yi na gaba. Yanzu ana shimfiɗa hanyoyi duk duniya ko kuma al'ummar jihar Zamfara sun ga irin yadda ake. Ina iya challenge duk wanda a Zamfara, babu wani wanda daga 99 abin da ya kawo yanzu wanda ya taɓa ganin ana irin wa'annan kala aiki. Wallahi babu shi. Sai dai a yi adawa saboda ita harkar siyasa ba a son gaskiya. Sannan in ka duba, tun da aka kawo jihar Zamfara ba a taɓa kafa dokar ta ɓaci kan ilimi ba. Ko an taɓa?
Ko dai an taɓa, na mance.
To, ba a taɓa yi ba. Kuma ko da ma an taɓa yi, za ka isko ba irin kalar wannan ake yi ba, ko ba a ma taɓa yi ba. Ni ɗan gwagwarmaya ne, ina biye da kadin gwamnati, abubuwan da ake gudanarwa kusan shekara 13, na san yadda ake gudanar da gwamnati a jihar Zamfara, ban taɓa ganin haka ba. Sannan ka duba gehen kiwon lafiya, abubuwan da yanzu ne muke shaidar cewa ana gwamnati abin da ake ce ma dimokuraɗiyya. Don da ma ita gwamnati bauta ma al'umma ne, kare muradinsu, ka gane, da ganin cewa an kawo abubuwa na cigaba waɗanda suke da direct bearing ga talakawa.
Suna tasiri
Tasiri ga kai tsaye ga talaka. Duk in ba waɗannan za ka yi ba, to hauragiya ce kawai, ka zo ne dai don ka yi enriching kanka, ka samo ma kanka dukiya ko wani abubuwa don biyan buƙatar kanka. Amma yanzu jagoranmu ya haska. Don yanzu tsakanin da Allah, na sha faɗa a kafafen yaɗa labarai in na samu damar yin bayani cewa yanzu an yi abin da ake kira tonon asiri na shugabanci. Da jihar Zamfara, talaka ana yaudara shi, bai ma tsaya. Yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa ka ga jagororinmu ba su son su biya kuɗin jarabawa WAEC da NECO.
Domin me? A ci gaba da samun ɗibgaggun jahilai, domin a ci gaba da wasa da kwakwalenmu.
Ta yadda ba su gane.
Ba za ka ga, to in baka je makaranta ta ina? Ai manzon Allah ya faɗa cewa kun fi duniya ka misli ɗari, ka kasance cikin duniya kamar tsuntsu, kana da fiffike biyu, kana da ilimi na addini, kana da ilimi na zamani. Duk inda an ka biyo, wallahi ba a tsere ka, za ka isko za ka zama cikakken wayayyen mutum mai nagarta. Amma idan ka zamana ilimin addini kawai kake da shi, to kai gabi ne a ilimin boko, wallahi an tsere ma. Idan ka zama Arabiya boko kake da shi, baka da ilimi da kai katon jahili ne a addini, don haka za a yi. To shi yasa kaga ilimi yana da matuƙar, yana buɗe ma ƙwaƙwalwa ka fahimci. To yana da wahala a yaudare ka. Abin da ya yi tasiri a jihar Zamfara kenan, an wayar da kan al'umma, an gaya musu cewa tun ba su gane har suka kai suna ganewa. Yanzu mutanen jihar Zamfara daidai suke da ganewa su kamar mutanen Kaduna da sauran jihohin da suka ci gaba, cewa duk wani shugaba wanda ya zo ba muradin shi ya kawo ci gaba ba, wallahi ina gaya ma ƙasa yake, ba za su taɓa ba shi goyon baya ba.
Wato in dai mun fahimce ka, wannan hukunci da aka yi ya ƙara ƙarfafa gwiwar shi mai daraja gwamna wajen aiwatar da waɗannan kyawun manufofi da tsare-tsaren da ya nuna su al'ummar jihar Zamfara.
Ƙwarai ko. Na'am.
Muna fatar Allah ya taimake shi.
Amin.
Amin ya Allah.
Mai girma Yatsi, Bayan yanke wannan hukunci, mai daraja gwamna Dauda Lawal ya fito ya yi magana ta kafafen yaɗa labarai na cewa a shirye yake iya aiki har da su ɓangaren masu hamayya.
Alhaji. Na'am. Gaskiya ne.
A haɗa ƙarfi da ƙarfi don a ciyar da jiha gaba.
Gaskiya ne.
A nashi ɓangaren shi ma wanda ya jayayya da shi a kotu, tsohon gwamna Bello Matawalle, shi ma ya faɗi irin wannan magana.
Gaskiya ne.
Ya kake ganin yiwuwar samun wannan haɗin kai a siyasance a jihar Zamfara don ciyar da jiha gaba?
To, yanzu kaga kamar yadda muke aza abubuwa ga ma'aunai muna aunawa, cewa mun san cewa Dr. Dauda Lawal da gaske yake abin da ya faɗa, domin wata 7 da ya yana saman mulki bai taɓa ambato sunan wani kai tsaye ya ce wani kaza kake ko kaza kake ko kaza kake ko mutum banza ko ci mutunci ne ba. Kaga idan baka yi cin mutunci ba, shi ya nuna kana son zama lafiya kuma kana son a to a baka gudunmuwa. To amma idan wanda ya buɗe baki shi ko ya ci mutuncin, to wala'ala in ya dawo ya ce yana so a dawo a haɗa kai don a ciyar da Zamfara gaba, to zai iya yiwuwa da gaske yake, kuma zai iya yiwuwa ya ga uwar bari. Ka san ita uwar bari wahala kwakwa ko? To in ka ga kwakwa, ita uwar bari, ita aka ce ma uwar bari. In fassara ma da Hausa ɗan jarida. So in ya zo, kamar yadda mai daraja gwamna ya ce, marhaban lale, ba shi ba da duk wani mutum da ya taɓa riƙe jihar Zamfara ko mai yi mata fatan alheri, ko Government House buɗe take, ko an gayyato shi, ko gaban kanshi yake so ya zo ya shiga. Duk sadda yake so ya haɗu da gwamna, wallahi gwamna a shirye yake tarbe shi kuma ya saurare shi domin ya amshi shawarwarin shi domin a ciyar da jiha gaba. Domin manufa ta shine ci gaba. In ka kalli yadda ya ɗauko salon ayyuka ne, kamar yadda ni na faɗi a wata kafa yaɗa labarai, cewa mutumin nan ya zo ya isko Zamfara cikin wahala, ya isko cikin matsalar ruwa ya kawas, matsalar ilimi ya biya jarabawa, matsalar ruwan sha ya lahiya ya kawar da, yana nan iyakan shi akanta. Yanzu ya ɗauko matsalar tsaron nan da ita a gaba gare. Yanzu haka yana da motocin mayaƙan nan mota 50, yana da babura ɗaruruwa, da kayan aikin da za a ba su domin su taimaka musu don yaƙin insecurity nan. Duk da tunanin shi da na 'yan kaɗan ɗinmu da muke tare da shi, wa'anda lokacin wasu suna can suna ganin ma ai ba zai ma kai gaci ba, karɓar gwamnati za a yi duk abin da muke yi kamar Kamar haba'an ne.
Aikin banza.
Har ma labarin nake ji wai wasu marasa kishi, wai an je kasuwa an sai digogi, wai in an faɗi ba Dauda ya ci ba, duk titunan da aka shimfiɗa za su zo diga a tone. Misali, don kada dai a bar wani legacy na 'yan watannin da Dr. Dauda Lawal ya yi a tona madiga ma a sare. Kuma da goyon bayan jahilan uwayen gidansu. Misali. To kaga dokta shi da gaske ne yana so su zo su ba shi shawara domin a ciyar da jihar mu gaba. Wanda su kuma aka san wannan ne, domin duk wanda ya goyi bayan ƙila waccan shari'ar da ake yi ya zama an ƙwace daga hannun dokta, to ba masoyin Zamfara ba ne. Domin dokta da ya zo ya aje maganar siyasa kaf. Ko wani rabon palliatives, ƙila an kuna jawabai ne cewa regardless with politics da kalmar Turanci.
Ba ruwan shi da ɗan PDP ko APC.
A ba kowa.
A ba kowa.
Shi yasa ya ce ma kar a saka 'yan siyasar mu, kar a saka jam'iyyar mu a cikin rabon. A nemi dattawa daga kowane ɓangare su jagoranci raba abincin palliatives. Domin ya ce shi daga ranar Gwamnan Zamfarawa ne, ba gwamnan PDP kawai ba ne ko yan PDP kawai ba. To kaga ashe wanda a irin wannan tunani, to mutum ne mai neman a zo a bashi shawara domin a ciyar da jihar Zamfara gaba. Kullum korafin shi shine Zamfara ta zama mafi koma bayan jihohin da aka yi tare da su, kuma mafi koma bayan jiha a Najeriya, mafi koma bayan talauci, mafi koma bayan ilimi, mafi koma bayan wayewa, mafi koma bayan raya ci gaban ƙasa, mafi koma bayan tattalin arziki. Wanda kuma duk wannan abin ya ta'allaka kashi 95 bisa 100 gwamnati ke kawowa.
Rashin kyakkyawan shugabanci.
To idan ka kasa samun kyakkyawan shugabanci, to duk ba za ka kawo wannan abubuwan ba. To matsayi ne gogagge a cikin wannan fannona, shi yasa cikin watanni 8, yanzu zan baka misali, yanzu kai ko ga mamalkinka a haɗa ma gwamnati na iya wata 8 ba ci bashi ga kowane irin banki ba, tare da matsalolin ta isko, kuma ana waɗanda ayyuka.
Komi na tahiya.
Don tun da yanzu kamar yadda mai gida kwamishina ya ce, muna ajandodi guda shida wanda gwamna ya zo, wanda yake so su yake ba priority, ba su kaɗai ba ne, su yake ba fifiko. Shine ya ce insecurity, ilimi, harkar lahiya, noma, raya birane da kuma tallafin al'umma. Guda shida nan su ya ba fifiko, tare da bai hana shi taɓo ɓangaren ruwan sha ba, ka gane, bai hana shi taɓo ɓangarorin ƙila wasu ministries, misali kamar in ce do akwai budget ciki, akwai economic planning, akwai agri na faɗa, akwai health, akwai da makamantansu.
Su dai ne Manyan, ƙwarai.
Yawa, su ne manya. To kaga duk waɗanga abubuwan da ya ɗauka guda shida, babu inda hobe ya zo yi ciki ba cikin wata 8 ɗin nan. Ya shiga kowane ba cewa ya zan ɗauki wannan sai na gama inda an ɗauki wannan, a duka ya ɗauko kamar hudan noma, galman noma ce mai kuya shidda, ba tare suka taya ba. Manomi ya to ɗaya ya kama soka, to haka ya taho da aikin ɗaga ɗaga ɗaga.
Bai ɗaya.
To kaga in ban da ya zan ƙwararre ne, to ban san gwamna da ka iya haka nan ba. Sannan kuma ba a san inda abin mamaki da ni da kai, duk da ina cikin gwamnatin, ba mu san dubarun da yake yana samun kuɗi ne ba.
Ya kamata kila kuɗin jona uku.
A ce sai dai akwai wani kwamishina da ya so da baka, to Allah ya taimake ka, an kwaso ayyuka, kada mu to mu haɗa matsala. Wani haɗa ma kalmar da ya wanda ita, God forbid.
Shi ne mai darajar gwamna.
Haka ya ce mai, ya ce Allah ka tsare, muna da kuɗinmu, kuma har yanzu ba mu ci bashin ko taro ba. Don haka duk ayyukan da ake yi ba har yanzu ba a da Zamfara ko kobo ƙarƙashin jagorancin mai daraja gwamna. Wanda gwamnatin da mun ka gada cikin watanni 8 ɗin ga, ko da sun kai watanni 8 sun ciwo bashin naira biliyan 70, biliyan 30 ranar hukumomi, biliyan 40 Ita jiha kanta.
Jiha.
Sannan kuma duk bashin gada an ka ciwo, da za ka tattara shekara 4, babu adadin kuɗin da na yawan ga aikin da an ka ciwo bashin cikin watanni 8. Shekara 4 da an kai ba inda an kai aikin biliyan 70.
Honorable Commissioner.
Kaka kayan don Allah taimaka ni. Allah ya taimake ka, ba a waɗan jarida haka nan. In na ɗauko wani layi sai na kana so ka riƙe, ba ka so in dire, to na bari. To bismillah, ku tafi.
Za mu sake dawo gare ka, Honorable Commissioner.
Na'am.
Batun samun haɗin kan ga na siyasa a sha'anin tahiyar da gwamnati don samun ci gaba da kuma nasarar aiwatar da kyawun tsare-tsare da manufofinta, musamman ma wannan matsala ta farko, ko in ce a ɓangare na farko da ita gwamnati ta shata bai fifiko, shine batun matsalar tsaro.
Na'am. Na'am.
Yana da matuƙar muhimmanci a samu haɗin kai musamman tsakanin ita wannan gwamnati ta jiha da waccan ta tarayya, wadda gwamnatin APC ce.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kuma kai tsaye ma akwai minista na ƙasa a ma'aikatar tsaro wanda ɗan asalin wannan jiha ne, wanda akwai buƙata a ce an samu haɗin kai tsakanin shi da mai girma gwamna don fuskantar wannan matsala yadda ya kamata a gabayanta. Ya kake ganin yiwuwar samun wannan haɗin kai a naka ɓangare?
To alhamdulillah, ka yi tambaya mai kyau. Idan ka yi la'akari da bayanan shi mai girma gwamna da kuma irin yadda gwamnatin shi take. Ai ko da yaushe in ka saurari jawaban shi, yana maraba da kusan 'yan asalin jihar Zamfara da ma baƙi masu yi ma jihar Zamfara fata alheri, cewa kowa ya zo ya ba da gudunmawar shi. Kamar yadda mai girma mai ba da gwamna shawara kan harkokin siyasa ya faɗa cewa mai girma gwamna ko yaushe maraba yake yi da su wane za su zo domin su mara mashi baya a samar da ci gaba a jihar Zamfara. Shi ba gwamna ne wanda Yake cewa wai ya iya komai ba. A'a.
Ya sha faɗa cewa siyasa ta wuce.
Ta wuce. Gwamna ya gamsu da cewa shi gwamna ne na al'ummar jihar Zamfara gaba ɗaya. Don haka in kana da irin wannan gamsuwa, to ba wai wanda Allah ya wa daraja har ya zama gwamna ba, kuma a halin yanzu yana minista, yana wakiltar gwamnatin tarayya ko kuma shugaban ƙasa a ɓangaren sha'anin tsaro. Kaga yana da matuƙar muhimmanci a aikin da muke yi na muna so mu magance matsalar tsaro. To amma shi ya ya kalla abubuwan, shin da gaske yana so ya zo domin a haɗa ƙarfi da ƙarfe a ga cewa an ceci al'ummar jihar Zamfara? Wannan shine tambaya da zan iya jefawa. Idan har yana so, ai ƙofa buɗe take. Mai girma gwamna ya faɗa mashi ya san layin shi, ya san gidan shi, jihar Zamfara ba baƙo shi bace, kusa yana cikin waɗanda na fi kowa sanin inda ake iya isko gwamna. Su kaga duk inda ya tuntuɓi mai girma gwamna, a shirye yake su haɗa ƙarfi da ƙarfe domin su ga sun ceci jihar Zamfara. A matsayin shi na gwamna, jagoran wannan jiha, ba abin da yake damun shi da ya kai matsalar tsaro. Yau idan ya samu taimakon Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuma duk mutanen da suka mara mishi baya ya samu nasara, wa zai taking credit? Ba shi ba? To don haka koyaushe yana maraba da kowane irin mutum, ba irin ma wai wanda ya kai matsayi na minista ba, wanda ma bai kai matsayi, idan yana da gudunmuwar da zai iya badawa domin a magance wannan matsala, ai ƙofa buɗe take. Don haka maganganu ne irin na siyasa. Koyaushe sai a yi ta bayani, minista yana so ya zo a haɗa kai. To a haɗa kai, wai labari ne haɗa kai ko kuma abu ne wanda ake iya yi Aikace.
aikace? To amma honorable, wani zai ce in har shi mai girma tsohon gwamna minista yanzu bai tuntuɓi shi mai girma gwamna ba, don me shi mai girma gwamna bai tuntuɓe shi ba, tunda mun gani ya yi ta tahiya a wurare daban-daban masu alaƙa da matsalar tsaro a birnin tarayyar Abuja, ɓangaren rundunar soja, ɓangaren ofishin mai ba shugaban ƙasa shawara kan sha'anin tsaro, ɓangaren sifeton 'yan sanda na ƙasa, amma bai tai ofishin shi ministan tsaro na ƙasa ba. Wani zai ce don me ba yi haka ba?
To ai ka san shi ita duk harka ta rayuwa muna da ilimi, muna da fahimta da tunani. Ya danganta daga irin yadda ka hangi mu'amalarka da mutum. Wanda aka zo aka buga zaɓe, tun lokacin yaƙin neman zaɓe, kusan abubuwan da an kai ta maganganu irin na siyasa an zurfafa su, sun yi nauyi. Kana ji? So an ɗauki abu, ka ga matsala ta siyasa, tunda doka ce ta ƙasa ta ba da dama, kowa yana da hurumi ya zo ya takara. Kuma zaɓen nan wa ke ba da shi? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ko da kai ka shiga zaɓen nan Allah bai baka ba, take it easy. Domin wannan mulki Allah ya riga ya ayyana shi cewa shi ke ba da mulki ga wanda ya so kuma ya karɓa lokacin da yake so. To maganar idan ma an samu akasi ka yi zaɓen nan ba ka samu matsala, to ka rungumi wanda ƙaddara, wanda ke bayarwa shine bai baka ba, kusan kila shine mafi alheri a gare ka. Sai ku zo tun lokacin ku tafi tare, ka ce mashi to kana taya shi murna, ku zo ku tafi tare. Amma sai a ta maganganu waɗanda kusan hankali ma bai ɗauka. Ka bari 'yan adawa su shiga tsakani, ana ta maganganu waɗanda ba su da kyau da sauransu, har su haifar da husumiya. Duk da shi jagoranmu bai ya aje komi, dama shi wannan mulki ya neme shi ne ga Allah, ya san Allah yake ba da shi. Kuma lokacin da ya zo, tun lokacin da aka rantsar da shi, ce to yana maraba da kowa. Ya yi tayi. To lokacin da aka yi tayi, ba iya karɓar tayi ba, 'yan adawa sai suka ruga suka sheƙa kotu, suna ta jayayya, sai maganganu kaka ji an yi kaza, wan mutu, wacce kaza, wacce kaza. To wanda ya zo yana irin waɗannan maganganu gare ka, baka samun natsuwa
da za ka yi. Ƙarshen matsalar kotu.
Na. To kaga yanzu an ja layi. To idan za a hulɗa yanzu za a yinta. Amma wancan lokaci an zo da maganganu waɗanda yana da wahala ka zo ka iya tunkarar mutum ka ce zo mu yi kaza, domin ya ɗauka da zahi. Amma a halin yanzu da ta kai ƙarshe, to idan ƙofa buɗe take gare shi. Yanzu a halin yanzu shi a uba ga kowa jihar Zamfara. Shi idan ana so a yi wata mu'amala ko a kawo taimako jihar Zamfara, shi ne za a tuntuɓa. Ka gane? Shi ya kamata a tuntuɓe shi a matsayin shi na jagora wanda Allah ya ba wannan jiha. Sai a ga an haɗa ƙarfi da ƙarfe domin a ciyar da jihar Zamfara gaba. Wanda ya faɗa ma duniya ƙofa buɗe take. Muna maraba da 'yan asalin jihar Zamfara har ma baƙi waɗanda za su zo domin a kawo ci gaba, a samar da gudunmawa ga al'ummar jihar Zamfara.
To al'ummar jihar Zamfara dai sun zura ido su ga kowane ɓangare maganar da ya faɗi, shin da gaske kai Mai daraja gwamna ya faɗi tashi, shi ma tsohon gwamna ya faɗi. A zura ido musamman ɓangaren samun wannan haɗin kai da ake fatar a samu don ciyar da wannan jiha gaba. Mai girma mai ba da shawara ta musamman kan harkokin siyasa. A siyasance, wannan matsala ta kotu ta kai ƙarshe.
Haka.
Wanda mafi yawanci za ka ga 'yan jam'iyyu na hamayya suna sanya ido ga ita gwamnati mai mulki.
Gaskiya ne.
Wasu ma kila su nuna sha'awarsu na su baro inda suke su dawo inda ita gwamnatin mai mulki.
Gaskiya ne.
Shin ya ƙofa ku take?
Eh, kamar yadda muka yi jawabi baya cewa mun shigo gwamnati da nasara da ƙafar dama. Sannan kuma mun ba 'ya'yan jam'iyyar mu ta PDP abin da Bature ka ce ma benefit of doubt, ko me yake ce ma?
Benefit of doubt ɗin.
Yawa, benefit. To, kamar in ce muna so mu ba su tabbaci akan cewa za mu yi musu abin da sun ka zaɓo mu domin shi. To kuma abin da suka zaɓo a yi domin shi, abin da ake tsammani ga mai daraja gwamna shine raya jiha ta yi, wanda bai ko cike tsawon shekara ɗaya ba yana mulkin nan. To ba za mu so mu ce mun lamunce ma waɗanda ba a yi wannan yaƙin da su ba su zo yanzu, domin kar su rikita muna tunani. Domin in ka zo yanzu, to kalmar Bature ka zan parasite. Yes, ga kalmar Bature, in ce kama ɗan can arziki, ɗan can arziki ko ɗan shan miya.
Ka sha miya.
Yawa. To kuma maimakon in za ka zo sai ka bari kila sai ka fara ganin yaran gidan suna hita lumi-lumi da katon ciki da manyan kaya, ka gane? To sannan sai ka ce sai ka fara rako su, ba da niyan ka zan ɗan gidan ba, sai ka fara rako su, ka fara son kai abuta da su, wanda yanzu shine an ka fara yi. Kana son kai abuta da su, kama kama kama, sai ka ga, a to ni nan zan kwana. Ka san haka ne yaro ka yi in ya rako aboki ne, kama kama nan zan kwana. Kai har ma a waye gari kila ka kwanta
in kwaso kaya ne.
Kwarai ku, sai ya kwaso kaya ne da gidansu, sai ya ce ya dawo nan. Uba na towa bai san wace kamar ga wani ya ce, a abokin wani na. To an kai a aina yake, a ya kwana kaza ne dan gida. To shi ke, to Allah ya sauka. Shi kenan sai ya zama dan gida. Kama kama sai ya ga abokin ubanka sai ya yi ma arme, ka san ɗa ne. To haka ne ake yi. Amma ga yadda suka so da cin gwamnati a yi wuf, a yi mata a turi a faɗo. To da yanzu kila Malam Maniru shi a bisa kujerar gaba. Wallahi wani ɗan wanka zai haita. Saboda shi Malam Maniru bai da baki, bai iya ma bacci ba. Ka gane? Bai iya dabar da surkulle ba da za a faɗo mu bokawa da Allah gyara inda na zo a yi. To Allah ya taimake mu. Sai mun ka ja layi tun tashin fari. To da Allah a jira a sallami 'yan gida. Don ko wurin yaƙi abin da aka ce, as-sabiquna al-awwalun. La yastawi al-qa'iduna wal mujahiduna fi sabilillah. Haka Allah ya ce.
Faddala Allahu al-mujahidina.
To kuma ka ji wata. Da la yastawi da faddala Allah, duk kaga duk magana da waɗanda sun ga wahala ɗin. Da kuma da waɗanda mazauna gida.
Ba su zama.
To ba su zama ɗaya. Wurin sakamakon zama da wannan. Sai an gama sallama waɗanda aka ta yaƙi da su da ganima. So abin da ya rage sai a ce to a kai ma wani. To wani, ina wani, a biɗo wani.
Na'am. Ina fahimce ka dai har yanzu ba a buɗe ƙofa ba.
A to ai yanzu misali, yanzu wagga shari'a da an ka gama, ai kamar wani ƙwai ne an ka ɗaɗi.
Na'am.
Yanzu cikin waɗanda mun ka so mu ɗauko ma mu rungumo, to har da su mun ka gani cikin daren shari'a ana fati, ana haɗin gobe gwamnati a wasu ta samu.
To wai da kuna tunanin.
To da suna nan cikin mu fa. Da yanzu su ne, da yanzu sun ɗauki wasu asiran sun faɗa ma waɗancan da wata mabugan mu inda kila ana yi muna ɗin, inda za a bugu mu kai ƙasa. To amma mu ne mu ya mu waɗanda sun ka sha wahalar nan, waɗanda mun yi faɗuwar gaban mu, mun yi farin cikin mu, mun yi murnar mutane, Allah ya ba mu nasara, ana ganin a rabu da mu, ba mu iya komi. In ma an ce wani na so ya nasu, a ce ku rabu da shi da Allah, me ya kai? Bai da kowa. Haka ne aka Yanzu ka ga yanzu ka ga wanga dattijo, wahalar da ya yi ƙaura.
ce. Ba wani tasiri da zai yi.
Ka gane abin da aka cewa bai ko iya tsare ƙura. To da sun ka gano za su shan kayi, shi aka lallashi don Allah ya hankuri ya bari a yi wani abu. Wai a yi 'yan gida. A yi 'yan gida ya jam'iyyar ta faɗa kwata. To kaga irin waɗannan abubuwan ne da an ce bai iya komi.
Sai da an ka kwata zaɓen an fara shi sa ƙuri'a, sai an gane shi yana iya wani abu.
Tasiri.
Da shi da magoya baya ne. To kaga irin wannan abun wani darasi ne, wata aya ce Allah ya sauke mana jihar Zamfara. Ban mu ce ba mu tafiya da kowa ba. Duk wanda adda tara bai ƙi na goma ba. Amma dai abin da muka ce yanzu aiki ake yi. Ka bari dokta ya yi aiki, sanadiyar aikin dokta ya yi, sai ka gamsu da ishi, sai ka gane, ok, to dalilin wanga aiki da an kai ba mu aza haka abun yake ba. To amma tun da har yana iya haka cikin shekara kaza, to gaskiya ya kamata mu taho mu ruha mai baya. To ga wannan lokaci mu kuma in mun ka ga alamar da gaske haka, don ko shi sai an yi screening, don ba mu san ko da sai an yi screening, sai an gane da gaske ka taho ko a kila tun da a wancan lokacin shan miya ka taho.
Kuma zuwa lokacin kila yan gida sun yi bulbul.
A ka ko to zuba haka nan ba, kai tsakaninka da Allah haka mun ke ta zaɓe. Ka kalli waya na, ka kalli na wani, wani ɗan geme ya ala shi wani bai iya cika ba wallahi, sai yanzu geme ya cika. To kaga waɗanda abubuwan su ne muka dama waɗi da ire-iren mu da a ce zan baka misali, akwai wani kwamishina cikin wani ce mai taso Dangote, ka dibi waya ne yanzu, ka dibi hoto ne bayan an ci zaɓe ana taya murnar nan, ka ga wani wayan Dangote yake. To shi na muka nuhi. Don haka kowa an kusa buɗewa. Dama abin da muka nuhi, Dr. Dauda ya hau gwamnati, ya zauna ya shirya ta, waɗanda na wahala shi ya raba musu mukamai, waɗanda suka so su taimake su, waɗanda ba masu mukamai bai ba su kwangiloli, aiki ya kankama. To idan wani mai buƙatar tahowa ya yi, in ya ambata, sai a ce to shi kenan, advisor, ka yi ka tantance shi. Sai na ba Ƙur'ani tsakaninka da Allah ka taho. To idan haka, Malam Jamilu, mu wallahi za mu aishi yawanka.
Amma da ɗan saura ko?
A wannan to kun magana ka ta yadda ka aka ce.
To wasu kallon mu, kada dai ku shafa, kuna tare da shirin Me Muke Ciki na tashar NTA Gusau, inda wannan makon shirin ke tsokaci game da hukuncin kotun koli wanda ya tabbatar da Dauda Lawal a matsayin halastaccen gwamnan jihar Zamfara. Kuma muna tare da mai girma kwamishinan yaɗa labarai na jihar Zamfara, Honorable Manir Ma'azu Haidara Kaura, da kuma mai baiwa gwamna shawara kan abin da shafi harkokin siyasa, Honorable Yahaya Yari Abubakar Talata Mafara. Kawai zure kun ji matashiya da kuma ma iya cewa ma mun fara gangara a cikin wannan shiri. Yanzu kuma shirin zai ci gaba. Honorable, wannan tsari da gwamnatin gwamna Dauda Lawal ta zo da shi a siyasar jihar Zamfara, ma iya cewa sabo ne. Ba a taɓa ganin irin shi ba a shekaru da aka yi, shekaru 24 aka yi ana siyasa a wannan jiha ta Zamfara. Saboda kamar yadda muka sani, abin da aka al'adanta a siyasar Zamfara shine raba kuɗi, raba mukamai barkatai da sauransu, wanda shi da ya zo ya nuna a'a, ceton al'umma ya zo, za a yi aiki na ciyar da jiha gaba. Wanda kuma zama guda, kowa ya san abin da aka kwashe shekara da shekaru ana yi, a ce zama guda an jaye zuciyar al'umma daga wannan abin da ta saba zuwa ga wani sabo da aka so azata, ba ƙaramin al'amari ba ne. Shin ya kake gani, wace hanya?
Shi Allah subhanahu wa ta'ala da zuciya ke. Inna Allah la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum walakin innama yanzuru ila qulubikum.
Wa a'malikum.
Na'am. Allah da zuciya yake amfani. Sani. Mu 'yan adam ba mu sani ba. Abin da ya faɗa muna shine cikin zuciyar shi ba shi ba ne. Ba mu sani ba. Amma shi Allah ya sani. Tsakanin da Allah ya cancanci addu'a tare da yabo da fata alheri ga al'ummar jihar Zamfara. Kusan wajibi ne, domin irin ta kwaɗa na banga siyasa da irin ƙazamar siyasar da ake yi, wanda duk Najeriya kowa ya fi mu yin siyasa ta ba ni kuɗa ba. An samu ci gaba wanda ba a taɓa tunani ba, kuma cikin watanni, cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Kaga yanzu Zamfara ba za a ƙara lissafa mu cikin jihohi waɗanda suke cikin wannan tsari na mugunyar siyasa da ake yi. Na banga siyasa, kashe miyagun kuɗi, ka gane, ba alƙibla. Yanzu in ka lura, ya taimake mu, ya saka aƙida a cikin zukata al'ummar jihar Zamfara cewa na ɗaya, abin da al'umma ke so, ka mutunta su, da gaske aiki ka zo kai musu, sannan ka nuna shi a ƙasa.
A gani.
Babu maganar wai ka zo da ana jiran kuɗinka da ka ce wai irin kaji ne da an watsa musu, wallahi ba Zamfara ba yanzu. An samu wayewa. Idan 'yan Zamfara duk gata mu duk kiraye kiraye, a matsayina ɗan gwagwarmaya wanda na daɗe ina gwagwarmaya jihar Zamfara, kuma ni sananne ne.
Dukka tun sadda muke gwagwarmaya muna ta jawo hankalin mutane cewa irin wannan kalar siyasa da ake tana haifar da shugabanni. To tsakanin da Allah yana da wahala shugabannin nan su yi tasiri. Saboda dalili, tun farko Allah ya cire hannuwansa ciki. Dan magana kawai corruption ne. A baka kuɗi, babu. Mutum ne ya baka kuɗi ya gama saye ka. Ka je ka zaɓe shi. Tun lokacin Allah bai cikin harkar.
Don haka ya zamo.
Ya zamo. Sannan ya zamo, shin bashi zai biya ko kai zai ma aiki? Ya te bashi, ya ci bashin banki, ko kuma ya ga wani individual ya ara mai kuɗi, sun yarjejeniya ta bashi wasu mukamai, abin da zai same shi.
Honorable Yari, ya kake ganin yiwuwar ɗorewar wannan turba?
Wallahi za ta ɗore. Hawar Allah ya so. Dama ai lokacin da zan baka misali, lokacin da manzon Allah ya taho Makka, ya isko waɗannan mutane da ban faɗi sunansu ba. Ai kage barudi. To yanzu kuma an zo ne za a gini, an ɗora Zamfara bisa wani tubalin da an haƙa ramin, an sa kankare, an sa rodi, an sa kan kura, an sa yashi mai kaihi, kuma ya ji siminti. To shi ne za ka zo da guduma kana buga yana kwan, ana faɗa ma ginin fa bai kausuwa.
Sai dai ka gaji ka
Sai dai ka ji bugu ka bari. To wannan abun shine dokta ya aza Zamfara bisa gare yanzu. Kuma wallahi ba a gane haka nan sai wani zaɓen ya taho, an yi na biyu, an yi na uku, an yi na huɗu. Yanzu abin da al'umma ka cewa, kai wallahi sun ma fahimci cewa ba magana kuɗin ba ce. Domin sun gano a wai ashe ana gwamna na iya yin irin wanga aikin cikin wata 8 da fara mulki ne.
Kuma ba cin bashi kamar
Kuma bai ci bashi ba. To ashe kuɗin da ya kamata a yi wanga aikin shine ake rabe muna. Kai abu su ban ma kuɗin a yi aikin. Yan kaɗan ne marasa sanin ciwon kai ko wanda an ka burge kwalansu.
Tunda kowa rabin ba kowa ka samu.
Ka cewa wai to wai kwalta za mu ci. Ka fahimci bayanin?
Kwarai.
To in ka kalli masu magana kwalta za mu ci, ko dai rubabbun waɗanda ake wagga harkar da su ne, ko a'a, yan angulu da kan zabo ne. Yan waɗancan ta ne masu da ba su a yi abun na ci gaba don kada mu yi tasiri, su ne ke suka cewa su zuga waɗancan don su yi tunzuri, su ga cewa ai sun wahala, amma har yanzu wani abu to inda suke ba. Wani abu da ya kamata mutane su sani shine yanzu Dr. Dauda Lawal ya ɗauke kuɗin jarabawa na ɗalibai, wanda can da kai da Dauda bai ba kwangila ba, ɗan ɗan wanka yana makaranta, wanka bai da kokobo, wurin ka za a ce ka taimako da abin da za a biya ma ɗanka kuɗin makaranta. To yanzu an ɗauke waɗannan kuɗi. Indirectly gwamnati na da bata amfane ka ba. Yanzu misali matsalar rashin lahiya ko ciwo, yanzu ya je ya samu mana magani America, yana nan an watsa asibitocin mu kyauta ake sha. Ɗan ɗan ƙanan ka an kai shi asibiti ko mata ta yi za ta haihu, babu abin haihuwa. Wurin ka an kai ka ba da kuɗi a sai gorar jini ko ka ba da kuɗi a je a biya asibiti inda za ta yi lebo, inda za ta haihu, a karɓi bikinta. Yanzu so ɗaya za a taya wurin magani an so a kai, kai an sha ma lahiya, ba a tayar ma da hankali ba. Ko kana da ko ba kana, ba wanda zai zo tambaye ka. Kai ce gwamnatin da ta amfane ka ba, ko ɗan adawa kake ko kai ka yi ta. Yanzu misali an ɗauki kwangila an ba wani makusancinka, ya jawo ka, ya zauna da kai, ko ya baka ka duba aikin, ko da kwangila ba ta gare ka ba, ko ya gama aikin an biya shi ya samu wani abu ya baka. Ba kowa ne zai samu aiki ba, ba kowa zai zama ɗan kwangila ba, ba kowa zai zama ma'aikacin gwamnati ba.
Amma za a yi aikin da
Amma za a yi aikin da zai amfani kowa. Yanzu taki an ka raba kyauta, buhu uku uku da roba feshin magani da magani da iri da galma ta zamani wadda za a ba kowa ta injin. Yanzu in sun ka je sun ka noma, kai mai kuɗi da baka iya zuwa gonar, ba sai ka je ka sai abincin kasuwa cikin sauƙi ba. In kaikaice Gwamnati bata amfane ka ba.
Tunda an noma shi da yawa.
So abubuwa na nan da in mun kai sai muna tattauna su, ba su kirguwa. Kuma in an ka tafi kamar ni ce maka haka, wallahi in dokta ya shekara 2, ban ce 3 har zuwa 4, 2, wallahi Zamfara ta gama saituwa. Kowa ya gama gane, okay, to shi haka ya kani shi sa bai ba mu kuɗi ba.
A waɗanda ba su gane ba sai
Wallahi sai sun gane. To Allah shi mai albarka, kuma Allah sa ya gama mulki ne lahiya. Wata bai ɗan jarida sai hakwace ni, na san yana cikin dokokin ku. To amma ita gaskiya sunanta guda ne. Na ja aya da nan.
Ka san haɗin kai aka so.
Na ja burki.
Haɗin kai aka so.
Wallahi.
Ga haɗin kan.
Ɗan jarida, ka yi aikin ka, ni ma na yi nan.
Yawa. Honorable.
Na'am. Ni Allah ya sani na shigo wannan Gwagwarmaya ko kuma na fara gwagwarmaya a jihar Zamfara, wallahi ba don maganar samun kuɗi ba, don ba a ma samun kuɗi ga gwagwarmaya, sai dai abin da ma ya same ka. Muna ta faɗi tashi, al'ummar jihar Zamfara shaidu ne, ba irin ƙalubalen da ba mu fuskanta ba shekara 13. Ba ira duk iya yadda kake ba da rayuwarka da al'ummarka samu mun bayar. Don kiraye-kirayen da muka yi da gwagwarmayar da muka yi, su al'umma sun sani. Ba irin ƙalubale wanda ba sai na faɗa ba. Mun je kotu, mun yi zanga-zanga, ba abin da muka yi. To sai ka sadaukar da rayuwarka ga al'umma, kamun nan kake iya wannan, don ka san abin da ake kira gwamnati. To lokacin da muka yi wannan kuma gwagwarmaya tare da shi jagoranmu ya jawo mu. To idan har za mu iya wannan sacrifice, mu ba da rayuwarmu ba tare da ma muna da tsammanin samun wani abu ba. Lokacin da aka zo aka kafa gwamnati, sai aka ba mu matsayi mu zo mu mara baya. So from all indication, ai ka san mu mun gamsu da cewa to al'ummar mu muke wa aiki jiha, domin dama ko da muka zo muna da harkar muke, kuma shi jagoran mu ya san da haka. So amma mun yadda mu zo mu mara mashi baya, Zamfaran muke nufi. To dole Lokaci yayi mu zo.
lokaci yayi.
Ni haka kawai, haka da aka yi, aka kafa wannan tarihi tare da ni na samar da sabuwar jihar Zamfara, duk na yi sallah ina godiya ga Allah subhanahu wataala da wuri na cewa ya arzita kanshi, to ba a wannan gwamnati bai aje salo alo ya tafi shi. So wannan maganganu ne na ƙara ma jawo waɗanda suke muƙarabanka, ka ƙara masu ƙwarin gwiwa. Saboda dalili, ai shi a matsayin shi na jagora bai taɓa, babu, ni yanzu a matsayina na kwamishinan yaɗa labarai, babu radda gwamnati taɓa kira na ya ce man ko ai wata badakala ko ire-ire na, babu mutum guda wallahi duk jihar Zamfara da ya taɓa kira ya ce ko ai diverting kuɗi ko kuma za mu tura kuɗi account ɗinka ai wannan. To ai baka ma, to tsaya, kai shugaba baka ce ai kaza ba, shi ɗan shan miya ya isa yayi wani abu?
Na ga baka Bai isa ba.
Ba zai isa ba. Dama sai bango ya tsage Kadangare.
kadangare.
Idan shugaban ka ya ce wane za mu turo kaza, to mai gida ni ne dan zan kana da dama, saboda dalili ya buɗa ma ƙofa. Amma lokacin da bai ba, magana aiki kawai, duk ya gan ku zai maku faɗa ku ƙara jajircewa ku yi aiki. Wallahi ina ga ya riga ya ƙara muna abin da tarbiyya, ya ƙara mana azama, ya ƙara sa mun ƙara ƙaunar jihar mu, ya ƙara sa mun ƙara tausaya ma al'ummar mu. Maganar jihar Zamfara kawai muke nufi. Dukkan mu gaba ɗayan mu ina iya ba da tabbaci jihar Zamfara ce farko kamun bukatunmu. Don haka mu ba abin da zai ce za mu ce ma jagoran mu, sai dai Allah subhanahu wataala ya ƙara riko da hannunsa, ya ƙara masa kaifin basira, ya ƙara masa hangen nesa, ya ba shi ikon cika wa'adinsa na farko, na biyu, domin ya aza sabuwar tubalin sabuwar jihar Zamfara.
To muna fatan haka. A naku ɓangare ma, in muka dubi 'yan siyasa waɗanda suka ganin sun wahala an yi wannan gwagwarmaya da su.
Na'am.
Akwai wanda har yanzu suna ganin ba abin da suka kama cikin wannan gwamnati.
Na'am.
Kuma suna gunguni da ƙila irin maganganu wanda ka nuna ba haka suka tunani ba. Su me za ka ce game da su?
To kamar wanda na faɗi baya, Dr. Dauda Lawal wani mutum ne wanda ruwa ne masu aiki sannu. Kuma duk abin da mutanenmu suke gani, wallahi ya fi su sani, ya fi su gane halin da ake ciki, kuma ya fi su sanin cewa suna buƙatar taimako. Kuma in an bi shi a hankali, wallahi zai amfana da mutane. Wannan shine gaskiyar magana. Gaugawa ce muke da ita, kuma ba kuskure ba ne ɗan adam ya gaugawa, don wanda ya halicce shi ya kira shi innal insana kana ajula. Ɗan adam ya kasance mai gaugawa. To idan mahaliccin ka da bi ka sanin ka ya fassara ka, to ya kaga wane ɗan adam abokin halitta, ila ya cire maka wannan abu. Amma dai kira da luraswa shi yana da amfani. Idan an yi hankuri aka saurara, wallahi ya faɗa, ya sha faɗa cewa duk wanda ya wahala da ni, bi iznillahi ta'ala zan saka mishi gwargwaron iko. Ya faɗa haka cewa a dai haƙuri. Don haka abin da muka ba mutanen mu haƙuri kuma su taimaka. Ba zai yiwu ka shuka ice ya girma ya yi rassa kuma ka dawo da kwasa kana karkare sanyin shi ba. Ka tabbatar ice na mutuwa zai. To amma abin da ya kaso kullum ka zo ka ci gaba da zuba ruwa gindin shi. Menene zuba ruwan? Shine addu'a. Kana yin addu'a, yabanyarka tana girma, tana yin koriya ko wani irin lokaci. To shine sai ka zo wata rana to kala kana cikin inuwar, har ‘ya'yanka su zo kaɗan kaɗan ku taru cikin inuwar, duk kuna more ta lokaci guda. Don haka hankuri da addu'a shine muke kira ga al'umman magoya baya wanda suka zo suka ba da ruwa da tsaki da ƙarfi da ƙarfi, aka zo aka samu wannan nasara, ya zama Shine abin da za mu yi alfahari da shi gobe, insha Allah.
Mai girma kwamishina, ana nuna man lokacin da aka ɗiban ma wannan fili ya kawo jiki, da me za ka rufe wannan zama?
To, ina so yi amfani da wannan dama in kira ga ɗimbin magoya bayanmu ko kuma duka al'ummar jihar Zamfara na su ƙara taimakawa wurin azama, wurin addu'o'i na musamman domin samun ci gaba da samun nasarar wannan gwamnati. Nasarar wannan gwamnati nasarar mu ce gaba ɗaya. Yanzu sun ga irin ayyukan da aka ɗauko, irin ƙudurorin mai girma gwamna da irin kasafin kuɗin da ya gabatar. To yanzu addu'a ce kawai ta rage. Idan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya taimake mu wannan ƙuduri nashi ya cika, to sabuwar jihar Zamfara ta tabbata. Sai dai mu ci gaba da wa Allah Subhanahu wa Ta'ala godiya.
Masha Allah. A naka ɓangare, cikin saka 10, da me za ka rufe?
Ayan kwamishina ya rahe, ba mai kuma magana.
To masu kallon mu, kun dai ji kuma kun ga yadda ta kaya a wannan shiri na Me Muke Ciki na wannan mako, wanda ya tsokaci game da hukuncin kotun koli da ta yanke ba da jimawa ba, wanda ya tabbatar da Dauda Lawal na jam'iyyar PDP a matsayin halastaccen gwamnan jihar Zamfara. Godiya ta musamman ga mai girma kwamishinan yaɗa labarai da al'adu na jihar Zamfara, Honorable Manir Ma'azu Haidara Kaura, bisa karɓar wannan goron gayyata tamu da yi. Wannan muna godiya.
To, masha Allah, ni ma ina.
Haka ma muna godiya ga mai baiwa gwamna shawara ta musamman kan abin da ya shafi harkokin siyasa, Honorable Yahaya Yari Abubakar Talata Mafara. Honorable, muna godiya ƙwarai.
Malam Jamilu, mun gode.
A madadin ɗaukacin abokan aiki, Jamilu Ibrahim Gusau ke shirin ko salamu alaikum, mu haɗu a wani mako.
Masha Allah.
An fafata.